Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, kama yanda muka yi bayani a lokuta daban-daban da suka gabata cewa waɗannan 'yan ɗariƙa, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, suna amfani da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka rasa hujja, lokacin da suka rasa dalili, lokacin da aka ƙure su suka kasa ba da amsa kan tambayoyin da aka yi musu na ilimi. An yi karatu cikin abin da shehunansu suka rubuta, an fito da aƙidu na shirka, aƙidu na kafirci marasa alaƙa da Musulunci cikin abin da shehunansu suka rubuta. An bayyana musu yanda aƙidunsu suka ci karo da aƙidun addinin Musulunci. Sun kasa ba da amsa, sun gaza ba da amsa, sun kasa fitowa su amsa tambayoyin da aka yi musu na ilimi, sun kasa cewa komai kan abin da aka karanta cikin maganganun shehunansu. Babu abin da suka zaɓa sai su yi amfani da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don su ƙulla wani makirci da zai jawo hankalin al'umma. Shine kawai abin da yake faruwa. Wannan kuma ba ƙaramin wato wasa ba ne da kuma raini ga fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da rashin sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan rashin sanin daraja ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma rashin sanin matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A ce ka ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kana amfani da shi don biyan buƙatunka na karan kanka, wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne cikin addini. Ya zamana lokacin da ka rasa hujja, ka rasa dalili, ba ka da hanyar da za ka bi ka fita, sai ka yi amfani da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka jawo hankalin al'umma don ka kulla wani sharri. Da haka wannan shine cikakken ɓatanci ma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ɓatanci, wannan shine rashin sanin daraja ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A ce ka dinga amfani da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don biyan bukatunka, ka dinga amfani da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ka rasa hujja, lokacin da ka rasa dalili, lokacin da ta ƙare maka, sai zamana da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ka yi amfani don ka cimma burinka. ‘Yan uwa, wannan wasa ne, wasa ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da haka ‘yan Tijaniya, mu shawarar da muke baku shine ku bar wannan magana da kuke yi, ku dawo. In za ku iya tarar mu, ku tare mu a inda muke ja in ja da ku. Ku zo mu zauna da ku mana kan abin da muke karantawa cikin maganganun shehunnanku, cikin littattafanku. Ku zo mana a shirya mana zama dan a yi hukunci tsakaninmu da ku cikin abubuwan da shehunnanku suka rubuta na shirka, na kafirci. Menene zai sa ku dinga amfani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuna ƙarya ga al'umma? Me zai sa ku dinga amfani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuna ƙarya? Me zai sa ku dinga amfani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuna yaudara? Me zai sa ku ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abun wasa? Me yasa kuke wasa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? ‘Yan uwa, dole ne mu ja hankalin waɗannan mutane, kuma mu ja kunnensu, kuma mu faɗakar da su, kuma mu nuna wa al'umma yanda 'yan ɗariƙa suka mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasa. In ba haka ba, wannan kalma da suke maimaitawa, 'yan uwa musulmi, ba ta da nauyi a harshen duk wani mumini? Ka buɗe baki ka ce an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan maganar kaɗai nake muku magana. Wannan maganar ba ta da nauyi a bakin duk mumini da ya yi imani da Allah da manzansa? Maimaita wannan maganar yana masa daɗi?
Yana jin daɗi, yana jin kuma cewa babu nauyi ya dinga ambatawa, yana shela cikin kasuwa an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har hakan ya zama wani kasuwanci ne ma da yake amfani da shi don cimma burukansa. Duk inda ya gagara, duk abin da ya gagare ka ka kasa, ɗan Tijjaniya, sai ka koma kana maimaita kalmar an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda baka san darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Da haka yan uwa, dole ne a yi waɗannan bayanai, kuma dole ne a yi wannan faɗakarwa don jan hankalin al'umma baki ɗaya. Waɗannan mutane suna wasa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna wasa da sunan ma'aiki, kuma suna amfani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don biyan buƙatun ɗariƙunsu da shehunansu. Duk wanda ya shige musu gaba, suka kasa samun hanyar da za su bi su faɗa da shi, to mataki guda ɗaya suke ɗauka, shine su san sharrin da za su ƙulla, a ce ai an zagi manzan Allah. Wannan wasa ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da ka gaza kawai sai ka koma kana faɗin wannan magana don ka tara wa kanka al'umma. ‘Yan uwa, babu zancen zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan Tijjaniya ne da suke jin daɗin faɗin ita wannan kalma ɗin kawai, amma babu inda aka yi ɓatanci ga manzan Allah ko aka zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kalmar ce kawai suke jin daɗin faɗin ta kawai, shine suke maimaita ta kawai. Amma babu abin da aka faɗa idan ba abin da ya zo cikin Alƙur'ani ba, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ko ya yi wafati, wannan a cikin Alƙur'ani ne. Ai innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ai Qur'ani ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Ai Qur'ani ne. Ai Allah subhanahu wataala shi ya ce afa in mata. Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ranar wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ranar ya hau kan mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Ya kalli sahabban manzan Allah dukansu, kuma a tarihi ba a taɓa yin masu ƙaunar manzan Allah irinsu ba. Ya ce musu man kana ya'budu Muhammadan, wanda Muhammad yake bauta, yau Muhammad ya mutu. Akan mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a gaban sahabban manzan Allah, Abubakar wanda ya fi kowa ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mimbari ya ce mai bautar Muhammadu, yau Muhammad ya mutu. Ya ce wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamutu. Wanda kuma Allah yake bauta, to Allah rayayye ne, baya mutuwa. To wannan maganar a yaushe ma wani malami ne a tarihin musulunci duka ya ce nan an yi batanci ga manzan Allah, an ce Muhammad ya mutu? Ina fata muna fahimta. Ina so ku gane cewa 'yan Tijjaniya ne suke jin daɗin maimaita wannan kalma kawai, suke kuma kasuwanci saboda sun ga mutane suna cikin ƙungurmin jahilci, suke kasuwanci da wannan magana da suke maimaitawa a ko'ina. Amma ya kamata a ce al'ummar musulmi mu ɗauki matakin kai ƙararsu wajen jami'an tsaro, mu ɗauki matakin gurfanar da su a gaban shari'a don a daina mana wasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don wallahi ni dai na gaji da jin wannan kalmar cewa an zagi manzan Allah. Ina jin nauyinta, ina jin nauyin sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a dinga haɗa shi da kalma ta zagi ɗin nan. Ina jin nauyin wannan ni ta ɓangare na. Da haka ya kamata a ce mu ɗau mataki akan 'yan Tijjaniya. Duk wanda ya fito ya sake yin ƙoƙarin yin kasuwanci da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ƙarya, yana cewa an zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kalma mai nauyi, to mu gurfanar da shi gaban shari'a. A daina wasa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In za ka zo mi saɓanin mu da mu da kai ɗan Tijjaniya, ka zo mi saɓanin mu da kai, ka zo ka kwaci shehunnanka kawai a hannun mu in za ka iya. In za ka iya kawai ka zo ka kwaci shehunnanka a hannunmu. Mun tabbatar da kafircinsu da shirkarsu, ba su da alaka da musulunci. In za ka iya kwatar su, ka zo ka ƙwace su. Amma ka ɗauko mana sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kana shigo mana da shi faɗan da yake tsakaninmu da kai ɗan Tijjaniya, wannan wasa ne da manzan Allah fa sallallahu alaihi wasallama. Wannan wasa ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka duk abin da muka faɗa mu yana cikin Alƙur'ani. Duk abin da muka faɗa yana cikin Alƙur'ani, cewa taimako daga Allah ne shi kaɗai. Allah ne ya ce wa man nasru illa min indillah.
Taimako daga Allah ne shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya hau kan dutsen Safa, sai ya ce alhamdulillahi, sai ya ce la ilaha illallah wahda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya hau kan dutsen Safa sai ya ce la ilaha illallah wahda, sadaqa wa'da wa nasara abda, sai ya ce wa hazamal ahzaba wahda. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imamul muwahhidina, shugaban masu tauhidi kenan, masu kadaita Allah, shine Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Da ya hau kan dutsen Safa lokacin da ya fatuhu Maka, sai ya ce la ilaha illallah wahda, ya ce babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Sai ya ce sadaka wa'da, Allah ya gazgata alkawarin da ya yi wa muminai, wa nasara abda, Allah ya taimaki bawansa shi kadai. Sai ya ce wa hazamal ahzaba wahda, Allah ya rusa ƙungiyoyin mushrikai shi kadai. Kaga manzo Allah cewa ya nasara abda, manzo Allah ya ce ni ma Allah ne ya taimake ni. To ya ana gaya muku cewa taimako daga Allah ne kuna faɗa? Gashi kuma magana ce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ana karantar da tauhidi hankalinku yana tashi? Wato za a rusa kasuwancinku da kuke yi na bautar da musulmi ga shehunanku. Kun san wannan magana ƙarshen ta ya zo, tunda ana karatun tauhidi, an faro tun daga kan annabawa da mala'iku, cewa dukkaninsu babu wanda ake bauta koma bayan Allah. Wala ya'murakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba. An faro tauhidi, an girko karatun tauhidi tun daga farko. Fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, an yi bayanin cewa shi ma la yamliku li nafsihi naf'an wala darran, yanda yazo cikin Alqur'ani, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, cikin Suratul A'raf kenan. A cikin Suratu Yunus ita ma, qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Gurbi biyu Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa al'umma, shi ma karan kansa bai mallaka wa kansa amfani ko cutarwa ba, bare ya mallaka wa waninsa. Shi ma wurin Allah yake nema. Allah ta'ala ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ya ce wa munafukai, in ba ku taimaki manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya taimaka masa. Iz akhrajahu allazina kafaru thaniya sunaini, lokacin da kafirai suka fidda shi daga Maka a karo na biyu. Iz yaqulu li sahibihi, lokacin da yake cewa abokinsa Abubakar Siddiq, idh huma fil ghari, lokacin da suke cikin kogo tare, la tahzan, yake cewa abokinsa la tahzan, kada ka samu damuwa, inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu, Allah zai taimaka mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana neman taimakon Allah ne. Duk wanda ya nemi taimakonsa koma bayan Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kama addini na mushrikai, addini na Kiristanci, addini na bautar annabawa koma bayan Allah. Ina fata muna fahimta. Shi ma bawan Allah ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa Kirista, lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Allah ya ce musu shi kansa Annabi Isa baya kyamar a ce shi bawan Allah ne, wurin Allah yake nema, Allah yake bauta. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadati wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Fa amma alladhina istakbaru wastankafu, fa amma alladhina istankafu wastakbaru fayu'adhibuhum adhaban alima wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Allah ta'ala ya ce Annabi Isa baya kyamar a jingina masa bautar Allah subhanahu wa ta'ala, baya kyamar wannan. To bare kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi Annabi Isa a wurin Allah, ya fi Annabi Ibrahim a wajen Allah, ya fi dukkanin annabawa matsayi da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya fi kowa cika siffofin bauta ga Allah. Ina fata muna fahimta. Kun ga shi min babi aula kenan a ce layyastankifa Muhammadun an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Ina fata muna fahimta. Da haka yan Tijaniya, ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku, kuma ku san abin da kuke faɗa. Wannan kalma ta ishe mu, ta ishe mu, wannan magana da kuke nanatawa saboda rashin sanin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda rashin sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku dinga kasuwanci Da kalmar zagi kuna jingina ta zuwa ga sunan manzon Allah. Wai ku rasa da abin da za ku yi kasuwanci lokacin da aka ƙure ku aka kai ku ƙasa, wai sai da kalmar zagi ku dinga jingina ta ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kawai abin da za ku iya ku fita. Wai an sa ku a kwanar da ba abin da za ku yi amfani da shi sai wannan muguwar hanya mummuna. Sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ku dinga jingina wa kalmar zagi, kuna yaɗawa a gari don kuna ganin hakan zai sa ku samu supporters. Za ku samu supporters, mutane za su goyi bayan ku su ce ai kaza da kaza da kaza. Kun san galibin mutane, wa inna kasiran minan nasi lafasiquna. Kun san galibin mutane fasikai ne, jahilai, ba ilimi, babu qur'ani, babu hadisi, ba ilimin addini, babu komai. To da haka sai kuka ɗauki matakin tattara wawaye da tattara jahilai don su goyi bayan ku. To ina yi muku mugun albishir cewa ba za ku yi nasara ba, ba za ku yi nasara ba. Kuma da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za ku ga wannan aiki, za ku ga yadda zai koma kanku, kuma za ku ga mummunan sakamako. Sannan duk wata magana ta ta'addanci da kuke yi, wannan shine abin da zan rufe da shi. Duk wata magana ta ta'addanci, duk wata magana ta ta'addanci da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya suke yaɗawa cewa za mu kashe, za mu zub da jini, za a yi yaƙi, za a ɗau doka a hannu, za a yi kaza, za a yi kashe-kashe, za a zub da jini. Duk wannan magana da kuke faɗa, na rantse muku da girman Allah, duka muna ta tara su, muna adana su, kuma za mu kai su gaban jami'an tsaro. Dama su ne alhakin abin yake kansu. Duk maganar da shehunanku suka yi ta ta'addanci, da duk cewa da kuka yi za ku tara 'yan daba, za ku tara 'yan iska, za a zo za a yi yaƙi, za a zub da jini, za a kashe wane da wane, duka waɗannan maganganu za mu danƙa su a hannun jami'an tsaro. Jami'an tsaro kuma za su ɗauki matakin da ya dace. Wannan shine magana kawai. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Waɗannan mutane suna ta shagaltar da mu cikin kwanaki masu falala. Da haka 'yan uwa, nan za mu dakata. Bari dai Allah ya kai mu bayan sallah, Allah kuma ya kai mu garin Madina. Insha Allah ta'ala za ku ga yanda za mu amsa maganganun waɗannan sufaye. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.